Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilun, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu warware jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baba Yusuf dan Inyamuri Hausawa nake jagorantar shirin. To, kamar yadda kuka sani, aladun wannan shirin na Najeriya Daya Harshe Dambam, ba ma ci mu kadai, muna gusurawa mu kira mutane daban-daban waɗanda suna bukatan zaman lafiya da haɗin kai a ƙasar mu Najeriya, mu kawo su a nan, mu tattauna da su akan hanyoyin da zai a bi a kara samun zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya. Muna gayyatar kabilu daban-daban mu kawo su a nan su warware mana jele da tabawan game da ainihin aladun kabilun Najeriya. Haka a cikin shirin Najeriya Daya Harshe Dambam, nakan gayyaci daya daga cikin wanda yana ban guduma wurin ganin cewa wannan shirin ya zo muku yadda ya kamata, kuma yau din bata yi kasa a ido ba. Kasa a ido ne?
Kasa a ido. To, ni dai ban gane wannan Hausan ba.
A'a.
Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba.
Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba.
A gwiwa aka ce, ba ido ba.
A'a. A gwiwa yana taba kasa ne?
To, ni dai ban sani ba, amma su Hausawa haka suke faɗa. Ban yi ƙasa a gwiwa ba.
Ku kuma, menene, me sunan yaren ku?
Shuwa.
Ku Shuwa? Kuma ya kuke?
A, ni ban sani, ai ba mu da.
Amma dala ina so ka mun wani abu. Wai da gaske Aisha, wannan wanda tana continuity, wai an ce ita ma wai Shuwa ne ko?
Ita ma Shuwa ne, baka gani ba?
Na ganta, gata suna kallon soyayya da Shamsu.
A, ba kallon soyayya suke yi ba. Za ka fara.
Hey, Shamsu Yahaya Sani, wallahi ka ji tsoron Allah.
Gaskiya ba kallon soyayya suke yi ba.
Wannan mutum sai ka gan shi fingiri, amma ƙwayan idonka, Samson, wallahi ka ji tsoron Allah.
Haka wancan satin fa kai ta mishi sharri, dan dai ban gaya mishi.
Wane ne?
Shine yanzu a gaban shi.
To wai kai menene tsakaninka da Samson wannan?
Ni na faɗa maka ai, kamar yadda na faɗa maka wancan satin, Shamsu yayana ne.
Yayanka ne?
Yayana ne.
Eh, yayanka ne ƙwarai.
Gashi muna kama sosai. Yanzu ma da na shigo, ita Anti Aisha sai da ta faɗa. Ta ce muna kama sosai.
Eh, Allah sarki. Kaman kumbo kaman katanta.
Yawwa.
To amma ai masu kallo da saurare ba su san sunanki ba.
Eh, wannan gaskiya ne. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar kullum suna Fatima Idris Abdullahi, Fati Shuwa Nasarawa.
Fatima, yanzu ta wani bangaren fa, da kai kana da hankali, kana da kwakwalwa, idan za a ce mutum na da basiru, me zai a ce? Idan kana da basiru, zai a ce, zai ka ce, ni babanka ne.
A, kai kakana ne.
Kakanka. To idan ba kaka zai a samu baba?
A, ba za a samu ba, amma shi ka haifa ai.
Shi na haifa. To idan bai haife shi ba zai haifu kai?
A, ba zai haife ni banda baka haife shi ba.
To dole ai, da kwai da abun cikin kwai duka kwai ne.
Duka kwai ne.
Eh? Bari in gaya maka ka ji.
Ai,
Dole ki tafa mun. Ai ni da ka gani ne, katoton alade Kano ne. Ni jakin Kano ne. Bari in faɗa maka wuri ji Hausa.
Ai jakin Kano bai iya Hausa ba.
In ji wi. Hey, to ki ce mun ni ne giwan Kano.
To kai ne giwan Kano.
Eh, saboda ni na yi alfahari, ni mutum ne da babanka ya haifu a North. So duk kasancewanka wai ke kana ce ke Fulani, yanzu kin ga kamar Samson Yahaya Sani, dan Zuru ne shi ai shi.
A, ba dan Zuru bane. Dan Zuru? Ta ina ya zama dan Zuru?
Ina fa, ke ma ka yi bincike, kin ce wai dan uwanka ne, me ya haɗa jirgi da moto?
A, ba dan Zuru bane. Ai bai kama da dan Zuru.
Wane ne?
Shi Shamsu.
To ki je ka yi bincike.
Shamsu Shuwa.
An ce wala tujasusu. To ka je ka yi jasusu, ka tabbatar ki ga shi wani irin mutum ne.
Gaskiya bai kama.
Ka kalli ƙwayan idon shi da kyau. Ka yi kallon shi, duk da soyayya da suna yi a yanzu. Kai, wallahi a ji tsoron Allah. Eh, a ji tsoron Allah ai.
Na san ba sa soyayya fa.
Ai, Chineke mee. To, Patunle, Patungwish.
Duka.
Kai, wai menene ya sa ku kowane yana yawan kiran ku Patutu, Patutu, Patutu wannan?
Ai sunan ka san akwai tsada ne. Kowa yana so ya samu yaron shi suna.
Akwai tsada. Eh, amma mafi yawan ku duk ka ji an ce ma mutum Fatu, bari dai yi shiru kar in kira ruwa. Bari yi shiru. To, kin san muna ba da number waya domin amsa saƙonni masu kallo da saurare a cikin shirin ko? Kuma number din bai canja riga ba. Number da zai ku tura saƙonni domin ku faɗi albarkacin bakin ku. Ba wai zai mu ci mu kadai ba, dan kafar DITV da Alheri Radio ba sa ci su kadai. Suna hada da masu kallo da saurare. To akwai number da zai ku tura sako, 08091919992 a ƙarshe. Bari in kara fada, 08091919992 a ƙarshe. Wannan number sako ne kadai zai ku tura a ciki. Sannan akwai nambobin da zai mu ba da domin kira ku faɗi albarkacin bakin ku. Kuma wannan number din shine kamar haka: 09065143699 a ƙarshe. Shi wannan number ba yanzu ba, akwai lokacin da zai mu ba da daman kira domin kuma ku faɗi albarkacin bakin ku. Kuma kamar yadda muna fada muku a koda yaushe, kuna ce wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam yana burge ku, yana ƙoƙari, yana yi kaza da kaza da kaza da kaza. To mun gode, amma abun da muna so, wannan ƙofa a buɗe yake, ku tabbatar da kun zo kun doka nauyin wani ɓangare a cikin shiri. Shine zai nuna mana irin abun nan da gayu suna ce ana tare ko? Ashe kai ma dai ana dan taba. A'a, Fatutu, Fatutu. Wato daga na ce gayu sai ka gane ana tare ko? To wannan haka yake. To, Fatutu, Fatutu, ni sunan ka na rasa inda, dole ka yi mun sentence inda zan gane.
Ka ce Fatima Zahra.
Tafi Majala.
Fatima Zahra.
Tafi Majala.
Ka ce Fatima, in ji.
Tafima.
Fatima.
Tafima.
Ba za ka iya ba, kai ba shi.
Eh, gashi na faɗa mana.
Ba za ka iya ba ka Fatima.
Tafima.
Inyamuri, ba za ka iya ba.
A'a, to abu da na faɗa menene?
To ka ce Zara in ji.
Jala.
Zara ba Jala ba.
Jala mana.
Me Jala?
No be Jala be your name?
Zara.
Jala. Fatima Jala.
To na ji.
Oh, that's the inda sunan ka yana nan kenan.
Ba haka ba fa, ni ba haka na ce maka ba gaskiya. Ni dai na ce maka Fatima Zara, amma tun da dai ba za ka iya ba kawai ka bar shi.
Fatima Jala.
Yawwa.
Fatima Jala.
Fatima Zara. Zara ne, Zara ne a yanzu baka faɗa ne.
Jala. Jala man.
Ni dai ban ce maka.
No, wannan pronunciation ne inda baki ya lungushi ne. Dole.
Ba Hausa, ina
Ina ji Hausawa. Duk idan kana so ka tabbatar da ina ji Hausawa, Fatutu, ka yi mun kariya magana.
Me karya magana?
Kariya magana ko Goni Danladi ne gidan nan, haka ya gani. Domin idan na fara zuba mata kariya magana, ita Goni Danladi, haka yana yi, yana yi jimjim.
Yana jinjina maka, yana ɗaga maka haka.
Saboda haka,
eh? Ni ban iya karin maganan ba.
Saboda ke ba Hausawa ba. Da ni da ke ai kaman kumbo, kaman katanta.
A gwara ni akan ka fa, ina ƙoƙari.
Gwara ke ya ina?
Ina ƙoƙari.
Menene ya?
Yanzu suna ma ka kasa faɗa ko?
Menene?
An ce Fatima Zara ka ce.
Ai, na yi ƙoƙari. Na yi ƙoƙari. Kai da kuna ta zama da Hausawa, daga yayi magana ce Hausa bakwai, wai akwai menene bakwai, bakwai, bakwai wannan. Well, ke ba Hausawa ba ne. Ke ma kina yi yalo ne.
To ni da ba Bahaushen ba, ina fi ka jin Hausa ne.
Ta ina ka fi ni ji Hausa?
Ko ina.
Abu da kana fada, ana gane. Abu da ina fada, ana gane.
Ba cika ganewa.
To, menene bambanci a ciki?
Ba ganewa sosai naka.
In ji wi?
Gaskiya ba na ganewa.
Ba ka ganewa?
Ba na ganewa.
Ba ka ganewa.
Wani lokaci fa sai na tambaye yayana Shamsuddin in ce me ka faɗa?
Shi, to shi Shamsuddin shi an gaya maka Hausa ne?
A yana jin Hausa amma sosai ai.
Ta ina ne?
Ta ko ina.
Shamsu. Gaskiya magana zai mu yi bincike a kanka, sai ka tabbatar mana kai wani kabila ne. Saboda wani bragados da kana yi, kana yi haka, kana yi haka, at long last zai ka fada mana kai wani kabila ne.
Shamsuddin dai ba kowa ba ne Shuwa ne. Idan kuma ka ce ba haka ba ne, ka gayyace shi cikin shirin nan ya zo zaka tabbatar.
Shi Shamsu Haya Haya Sani. To ina so dala ya fada mu menene madirgasuwa.
Wannan kuma kai ka
faɗa. A'a, dala yanzu misali, idan ina so a cikin harshe, kai bari ma mu taɓa wai yaren Shuwa, yaren ku ne Shuwa, duk da cika bakinka. Dala ina so ka yi mun magana ne 1 minute da harshen Shuwa wannan. Ko ba ni sai ka yi ma ba, ka yi ma masu kallo da saurare magana ne minti 1 da harshen Shuwa wannan.
Eh, kana ganin zan kasa ne?
A'a, ga fili ga suna wani shiri a gidan wannan, ga fili ga donki.
Ai ba suna ba ne. Eh, yaren ne, ba wai sunan ba ne.
Shi ne na ce ka yi shi mu ji mana.
Untu wasa gati shufuni fi bedda. Gati shufuni nasa wa gati samoni. Halu le ana. Wayo dai Inyamuri jambi.
Mafi shukula maga igula fogi. Mai sama Hausa wise kula mai sama. Amma illa kullum hu igule sama Hausa, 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 ko kuma Hausa. Mai sama shai illa Ibo. Wala maki?
Ba wani wala maki, kar ka zage ni. Ba wani na, menene ya kawo Inyamiri a cikin mafi mafi? Duk da ka ji, kai ina ji wannan Shuwa Shuwa fa, in ka ji an ce mafi ba abu kenan. Ba wani magana. Me za ka ce mu mafi? Wallahi Inyamiri.
Zama da Shamsu.
Okay, ina zuwa, ina zuwa. Idan ana so a ce akwai kuma, menene zai a ce?
Fi.
To, fi Inyamiri wannan da kin gani, tami fi. Kina ce mafi mafi.
Wallahi inta ma ta'arif shai fok Hausa.
To, Sheikh Hausa, to mi ai, ana manu Hausa. Ana manu Hausa obere obere. Ke kuma ana manu mafi.
Ana ma ana arif kula gulta. Ana ma ana arif Hausa.
Ana ma.
Ma ana arif Hausa. Ganna sama Hausa shiya shiya bes.
Shiya shiya.
Ishan nifira na Hausa ma nifira Halesi.
Ne sedin.
Ayi.
To ni dai wanda ya zage ni, gaskiya magana akwai matsala.
Ni dai ban zage ka ba.
Amma Fatutu, bara in tambaye ka mana.
Ina ji.
Akwai wani abu da yana shiga ma mutane kwakwalwa. Musamman ni a nan. Da yawa ana ce Shuwa, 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 Shuwa wannan. Wai menene labarin asalin yaren Shuwa ne a wannan kasa?
Ito, idan ban manta ba, farkon lokacin da na fara shigowa shirin nan, ka tambaye ni akan haka. Shuwa wasu yare ne waɗanda sun samo asali daga Larabawa. Wanda kusan zan iya cewa daga su sai daga Larabawa sai su. Kuma duk wani Shuwa da zaka gani gaskiya ba ɗan Najeriya ba ne. Kuma zama ne.
Yanzu ke ba ɗan Najeriya ba ne?
Ni a Najeriya aka haife ni, amma iyayena gaskiya ba 'yan Najeriya ba ne. Iyayena 'yan Chad ne.
Allah sarki.
Iyayena 'yan Chad ne, zama ne.
Yanzu ke idan ana kame zai a kama ka kenan.
A kama ni a kai ni ina? Ai na riga na shigo Najeriya, kuma yanzu ba wanda zai fitar da ni daga cikin Najeriya. A Najeriya aka haife ni.
Fara shi yasa na ga kana kokari kana sai ku yi maja da Samsu. Saboda to wannan haka yake. To Fatutu, kamar yadda na faɗa maka, aladun shirin wannan na Najeriya Daya Harshe Dambam, muna iya bakin kokari wurin ganin mun gayyata kabilu daban-daban domin jin tarihinsu. Haka ne? To a yau ma Allah ya ba mu ikon zuwa kasan Zuru.
To, can muka je yau kenan.
Mun yi haka.
Dama fa mu wannan shiri ba inda baya shiga.
Ba inda baya shiga.
In dai a Najeriya ne.
In dai a Najeriya ne, to muna kokari mu shiga lungu da sako domin mu ji yanayin aladun, wato kabilun da muna da su a Najeriya. To akwai daya daga cikin wanda tun da an fara wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam, tana tare da wannan shirin. Hakan ya sa ta yi kokari ta ce zai ta yi takanas tun daga garin Zuru ta zo Kaduna domin shiga cikin shirin kuma ta tattauna ta walwale mana jele da abawa akan ainihin wato aladun kabilan Zuru. Amma ba zai a ji mutuwan cirki a bakina ba. Kai tsaye bari mu je ga
baƙuwar mu.
Ilele Kala. Ilele Kala.
Shi ma ka ɗan iya ne?
Kai, ni Najeriya ne fa. Duk wanda zai zauna a kujeran wannan, to dole ne ya tabbatar da cewa ya iya yaren ƙasar na Najeriya.
Wannan gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Haka ne, ni ma fa na iya yarenka.
Oya, to bismillah.
Ai, ba na so in yi ne, kar mu ci mata lokaci. Bari dai mu je ga baƙuwa.
Ilele Kala. Ba lahiya lau ba, ka amsa mun da yarenka.
Lahiya lau.
Lahiya lau.
Ta amsa maka.
Okay. Ilele Kala.
Ba kala. Ilele Ayamko.
Ba kala mana. Ilele Shamsu Haya Haya Sani.
No, Ilele Ayamko.
Ilele Amko.
Ayamko.
Ayanko. To, Okay.
Ya aiki.
Bai ji ba ya shiru.
To, kai tsaye ba mu da cikakken lokaci, bari ki gaya ma masu kallo da saurare cikakken sunanki.
Sunana Khadija Abubakar Rumu.
Khadija
Abubakar Rumu.
Abubakar Gumu.
Rumu.
Gumu.
Rumu. To.
Gumu.
Rumu.
Khadija Abubakar Gumu.
Rumu fa, bata ce maka Gumu ba.
Rumu.
Allah ka dinga
Okay, wait now. Kai kana ka cika dogon baki.
Ka dinga sauraron me za a dinga faɗa.
Khadija Abubakar Rumu. Rumu yanzu na faɗi shi daidai ko? To, Hajiya Khadija, Kai tsaye ga ki a cikin shirin Najeriya Daya Harshe Dambam, inda kin yi takekeniya tun daga garin Zuru kin shiga cikin wannan shirin, kin zo kafar DITV Alheri Radio. Yaya kina ji? Me ya jawo hankalinka ka ce bari ka yi tattaki tun daga garin Zuru ka zo wannan gari Kaduna don ka shiga cikin wannan Najeriya? Kin ce kina da abun da zaki faɗa don wato inganta harshen Zuru. Me yasa haka?
Sosai. Saboda Zuru ita kanta gari ne na yaƙi kuma na manoma. Asalin Zuru kenan.
A'a, ban gane ba. Kin ce yaƙi?
Garin yaƙi ne kuma.
Ok, yanzu kuna nan kuna yaƙi?
No, a'a, asalin Zuru manoma ne kuma gari ne na yaƙi.
Shi yasa na ga idonka yana yi. Wato kina nufin duk dan Zuru zai ka gan shi baya ji tsoro?
A'a, ba wannan magana.
Ba tsoro. Yanzu bari mu yi munafuki da ke. Dala.
Dama ka iya ai.
Yanzu na kar ka damu, ba wani wanda yana jin mu daga ni sai ke. Yanzu idan na ga ina so zan yi auren Zuru, kabilan Zuru. Misali yadda na gan ka haka, na ce tabarakallah masha Allah. To ina so in yi hadin butulci tsakanin Ibo da Zuru. Wani matakin ban girma ya kamata mutum ya bi?
Amma kuma ka san shi aure, in aka ce maka abu al'ada ne, kowa da irin nashi al'ada, ko ba gaskiya ba? Kuma addini ma haka. To kaga in a gargajiyance kake so kai, in mace kake so, sai ka yi ma babanta noma.
To fa.
Ka yi shuka har sai an girbe wannan abun da ka noma kafin a baka.
Wait, dala. Yanzu ina so zan siya ka sai na je an bani abu da na yi noma, in yi noma.
Ai ka ji abin da na gaya maka.
Ba fa siya ake yi ba. In za ka aure ta aka ce.
To duka ɗaya ne mana. Ana using kuɗi ana ba da mata. Aisha, ba haka ba ne? Ka ba da kuɗi sai a baka mata.
Ai tambaya kai, a al'adance aka ce maka.
Haka ne.
Shine za ka yi noma wanda duk damana dai suke kan yi shi.
Shekara nawa kenan ake yi?
Wai, har shekara ta ƙare ana noma. Har sai an girbi abin da aka shuka.
Aka shuka.
Sannan a ba da mata.
Kuma har yanzu ana yi wannan
yayin? Har yanzu ana yi. Ana ce mishi gwalmu.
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 Gwalmu. To, dala, wannan mutum mun yi magana da ita, ita kabilan Shuwa Arab ne. To, ita asalinta ba 'yan Najeriya ba ne, a yadda ta faɗa kenan. Dala, zai ka iya faɗa mana ina ne asalin kabilan Zuru?
Wani asali? Asalinta na Zuru shine Dakarkari kenan na ainihin asali.
Suna Zuru. Ki fahimci magana, duk wani kabilan da kin gani zai ka ji an ce wannan an samo su daga Masar ne, wannan an samo su daga Arab ne, wannan ne.
Tambayan da yake miki shine, ita Zuran Najeriya ne?
Najeriya ne.
Amma ina ne asalinta?
Zuran da ya ji an faɗa ai. Duk zaka ce zaka je Zuru, za a aza duk wanda ke Zuru Badakare ne, in ba yanzu da aka haɗe kowa na zuwa. Amma asalin Dakarkari suna Zuru.
Me yasa ana cewa dan Zuru komai nama? Akwai wani ogana a gidan nan, sunan shi Salisu Umar Salinga, shi ma wai kabilan Zuru ne. Amma akwai lokaci da zai siya mata, na ga ana ci taya, an yanka taya wannan, ana cin shi. Ya abu yana nan ne?
An yanka taya ana cin A'a, ana dai cewa Zuru komi nama har tayan mota ko?
shi. Ana cin taya.
Ranan na ga an yanka taya din.
Kai ka gani da idonka an yanka ana ci?
A'a, ina faɗa maka wannan abu din.
To.
Ina faɗa maka wannan abu din. Ya abu, me yasa ana ce muku komi nama? Ka yi haƙuri.
Saboda komi ci ake, magana gaskiya kenan. Ana cin naman kare, komi.
Yanzu ke.
Ban ce maka ni ina ci ba. Na ce maka ana ci. Ai al'ada ne. Kuma kowa da yadda
Kowa da al'adun shi, wannan gaskiya ne. A yanzu dai ke al'adun ka kana ci kare?
Ni ban ce maka ina ci ba, amma ana ci. Shi yasa ake cewa komi nama, tunda wani dabban zai mutu, akwai mai su ai. Ko da ba a yanka ba, shi zai ɗauka.
Karashi. Khadija, kabilan Zuru kabila ne wanda yana da tarihi a ƙasar Najeriya. Kuma in ka taɓa ɓangaren soja, zai ki gan Zuru kuna da jajircewa wajen shiga aikin soja. Sannan kuna yi ƙoƙari wurin tallata al'adunku, culture naku na kabilan Zuru. Yaya kike ganin yadda wasu kabilu suna ƙoƙarin barin al'adunsu suna su kama na wani?
Ai ita al'ada bai yiwuwa a barta ko? Duk yadda, me ake cewa ma, ya zan Hausa? Bai yiwuwa ka bar naka al'adan ka ce za ka faɗa na wani. Bai taɓa yiwuwa, al'adan ka naka ne dole.
Wasu ina ga kila ba su fahimci meye al'ada ba, ko kuma ba su fahimci meye rayuwa take ciki ba. Amma bai yiwuwa a ce al'adan wani ya fi maka naka.
Yanzu a misali, wani irin sutura ne yanzu ka gani, duk wanda ya gani a nan ya san ni Igbo ne. Wani sutura ne wanda idan ka ga dan kabilan Zuru ya sa, daga ganin shi ka san wannan Zuru ne?
Shigar da na yi kamar haka, kama dai duk da ban yi complete daidai da duk bai yiwuwa in complete din ne. Saboda kallo duniya, duk duniya za a ganka. Za su yadda ka gani haka a jiki. Misali, ai haka ake shiga yadda ka gani. Buje ne iya nan. No need of wandon gari na sa ciki. Amma Ba magana wando ciki, riga ma harmless ce, ba wannan ba.
ba, to ba za a sa wando ba.
Harmless ce, ba wannan ba.
Okay.
Da wa'innan abubuwan da kika sa.
Da duk waɗannan abubuwan ban ma sa da yawa ba. Na dai sa ne. Da abun wuya ciki. Ana sa a nan. Har a ƙafa ana sa.
Ana sawa. Duk wanda ka ga mai irin shigan nan,
ka san Barakare ne. Ba sai ka Suna sa bra.
Gaba kare kenan.
Iyaka.
Iyakacin shi kenan.
Bra ɗin nan dai sai harmless. Yanzu dai ne ma da aka shigo, kin ga an waye irin an shigo, ana shiga gari tunda ba waje ɗaya suke zama ba. Shine za a sa harmless ɗin ma.
To bari mu je kai tsaye ga abun da ya sa aka kirkira wannan shiri, shine zaman lafiya da haɗin kai. Kabilan Zuru kabila ne wanda suna da Musulmi da Christian. Zai ka ji ana yawan samun tajin-tajin a tsakanin kabilun Najeriya. Ka ji wannan kabila suna rigima, wannan kabila suna rigima, wannan suna rigima da wannan. Amma baka taɓa ji, duk da cewa a cikin kabilan Zuru akwai Musulmi, akwai Christian, amma baka taɓa ji an ce gashi kabilan Zuru an yi rigima a wurinsu ba. Wani dabaru ne kuna yi amfani da shi domin wasu kabila su ji, domin su ma su kirkira ma kansu wurin zaman lafiya da haɗin kai?
Duk wanda ka ji an ce ma Zuru, ko da zai je ne, in ya je ma zai iske duk ɗaya muka ɗauki mutane, akwai haɗin kai duk ɗaya. Ba bambanci a ce wannan abun gaɗin shi daban, wannan nashi daban. A'a, ɗaya da baƙi da ƴan gari da yaren da wanda duk zaman lafiya shi ne magana. A Zuru dai kan muna samun wannan gaskiya. Zaman lafiya akwai shi.
Ya dangantaka ku da wasu kabilun da ba naku ba?
Kaman?
Kabilu, yanayin dangantaka a zaman lafiya a tsakanin kabilun da ba naku ba. Tunda na ji kin magana kabilan Zuru, yaya dangantakan zaman lafiya tsakanin Zuru da maƙotanku wanda ba Zuru ba?
Zaman lafiya akwai shi ne. Kawai ba a taɓa samun wata tangarɗa za a ce miki ga Zuru yau da wani ɗan gari sun samu, a'a, babu wannan. Akwai zaman lafiya ne. Kuma wannan ya tashi ne tun daga manyan mu. Haka aka tashi aka ga ana yi haɗin kai. Babu ruwanmu da wani ya zo daga wani ƙasa ko wani gari.
Kowa naku ne.
Kowa namu ne.
Har ni ma naku ne.
Har kai namu ne, kowa akwai shi a Zuru, kowa.
Akwai wani abu da ana ce mishi girmice haka a ƙasa Zuru. Zan so, duk da ba lokaci, ki dan yi mun, wato girmece wani abu ne na al'adunku ne ku kabilan Zuru. To zan so ki dan yi taɓa mun ɓangaren girmece wannan, ki yi mai cakulkuli kadan akan menene wannan girmecen da ana magana shi.
Girmace kuma ya ka ce magana girmace, kaga su wanda ya dama in kai believing da abu, shine zai zama cewa in kai amfani da shi zai. Wannan ɓangaren matsafa ne, a ce in kana buƙatar wani abu sai ka ba da, sai ka sadaukar da kaza, in ka je ma ba da mutum zaka gani ko wani mutum ne a wajen ba. A'a, kala ne a cikin ruwa.
To.
Mutum zai faɗi buƙatar shi, sannan a gaya mai abin da zai yi. An har ya taso buƙatar ka ya karɓu, in bai taso ba za ka ma gan shi ba. Buƙatar ka bai biya.
Okay.
Kaga shi yasa na ce maka Zuru ko ruwa namu ne, saboda akwai wani abu da muke yi na festival namu, ana kiran shi Ohola.
Ohola. Okay.
Kowane yare na wajen. Waɗanda a Zuru da waɗanda ba Zuru ba, wasu Sakaba, Danko Wasagu.
Takaba kuma?
Sakaba.
Okay.
Danko Wasagu, garuruwa daban-daban, amma mai cikin Zuru suke, amma sai da a ce irin za a biya kuɗi bai fi nawa a ce, amma yaren mu ba ɗaya ba. Duk su, kowa ba Ibo ba, kowa yana zuwa wannan waje. Kowa.
Kai,
Har nan, har mawaƙa na Kano na mi suna zuwa wajen.
Suna zuwa.
Akwai abubuwa da dama da muna so mu tattauna akan kabilan Zuru, amma lokaci yana yi mana sigina. Ina ganin zai mu dan bar wannan tattaunawa da ke, mu bar shi a mala.
Watakila Allah birshi, idan Allah ya kai mu ranar Durba, zai mu, in har zai ki iya jira, tun da kin ce kuna da yan uwa nan, to zai ki dawo cikin wannan shiri mu tattauna da ke domin ci gaban tarihin kabilan Zuru. Ina so Zurun da suna kallon mu a yanzu haka, ki dan musu bayani ɗaya biyu akan haɗin kai da harshen Zuru. Ko ke ma irin wannan ne?
Ki dan musu yare.
Ka dan yi musu yare a tabbatar da.
Akwai Zuraye da suna tare da mu yanzu haka.
Shi in aka ce miki mutum yana da yare, amma an haife shi a bariki. Kin ga ba komi ne zai iya.
Wannan gaskiya To, bari na zo haka ne, haka ne.
Zai iya yiwuwa an faɗa min, ina iya, amma ba zan iya mayarwa ba.
Fatutuwa, me zai ka faɗa kalma ɗaya biyu, lokaci ya riga ya abun nan.
To, lokaci ya harare mu, Inyamuri. Sai dai kawai mu ce dai mu tara dai mako mai zuwa Allah ya kai mu.
To, a ƙarshe wani sallama zai kai da masu kallo da saurare?
Kaman wani irin sallama kenan?
To, kin za ki ce wai kamar kin gode dai haka da sauransu.
Da yare kenan
A'a, da Hausa din mana.
Hausa.
Kamar in ce na gode.
Yau, to kin ma faɗa ai. To, masu kallo da saurare, duk da mun ba da numban waya wanda zai a turo sako da kuma kiran waya, amma zai mu roke ku ku yi haƙuri, ba mu samu daman doka ba saboda wato ƙarancin lokaci. Amma za mu yi ƙoƙari idan Allah ya kai mu ranar Durba mai zuwa mu ainihin karɓa sakonninku mu kuma buɗe muku layin waya. A madadin rankatakaf shugaban kafar sadarwa na DITV, The Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin wannan gida na DITV, The Alheri Radio, tun daga sama har kasa, a madadin injiniyoyin da suka hada mu da ku, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV, The Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Damban. Kuna bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya,